Da ya sa shi Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura shine sanatan da ba sai ka tallata shi ba, sai dai kai wa al'umma tuni a tallace yake, sai dai ka tuna musu AA Zauren nan ne mai ba da tallafin ilimi, harkar lafiya, ruwan sha, samar da ayyukan yi, kawai su je su zaɓe shi. Ba mun ce kowa ba zai iya ba, amma shi ɗin damban ne tsakaninmu da wannan rubabban sanatan, tsakaninmu da wannan dan shaka shafa sanatan, zai fi daɗin kallo a yanda za mu ɗauke shi yadda yake turus ɗin nan kamar dankali, haka za mu ɗauke shi mu nuna wa sama shi, mu ɗaga shi, mu damfara shi da ƙasa. Na so a ce Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso bai ji tsoro ba ya shiga zaɓen nan, da ya ga ƙudurar ikon Allah, da ya ga cewa Allah ne ke ba da mulki ba shi ba, wallahi da ya je da za mu kulin kulin kubrar siyasa da shi mun wujijjiga shi, da duka yau zai ga cewa Allah shi ya ba mai girma gwamna mulki ba shi ba. Kuma duk mutanen da suke cewa mai girma gwamna ya yi butulci ko ya bawa ya guje wa Injiniya Musa Kwankwaso, jahilci ne yake ɗiban su. Shi Allah yana fidda rayayye daga jikin macece, kuma idan Allah ya tsara maka a kaddarar rayuwarka za ka yi jam'iyya kaza daga jam'iyya kaza ka fita jam'iyya kaza, ba wanda ya isa ya canza. Kuma ai tarihi ne yake maimaita kansa. Su duba su gani, Allah subhanahu ta'ala ya tashi Annabi Musa a gidan Fir'auna. Saboda haka ba wani abu ba ne ba dan mai girma gwamna ya taso a siyasar Injiniya Rabi'u Musa ko kusa, alkawarin Allah ya ce kuma sai ya rabu da shi. Duk wanda zai zo ya ja da wannan yana nuna jahilcinsa ne a fili. Babu abin da za mu yi wa Allah subhanahu wataala sai godiya. A madadin Tsaya da Kafar Ka AA Zaura Organization, muna godiya ga Allah subhanahu wataala ga yadda aka yi zaɓen nan na cike gurbi a jihar Kano lafiya aka gama lafiya. Zaɓen karamar hukumar Birni da Kewaye, musamman karamar hukumar Ungogo wadda ita ce mazaɓar Salansi Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura. Kuma a madadin duk 'ya'yan jam'iyyar APC da ƙungiyoyi da mai girma gwamnan jihar Kano, muna gode wa Excellency Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura bisa yadda ya tsaya ya jajirce tun safe yake tsaye a gurin nan, a ɗumbin al'umma suka fito aka tabbatar da an zaɓi ɗan majalisar dokoki na jiha a ƙaramar hukumar Ungogo. Babu shakka Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura ya tabbatar mana da cewa shi mai kishin jam'iyya ne, kuma shi ɗan demokuraɗiyya ne. Ko tsinke ko allura babu wanda aka cika ko aka zo da shi wannan guri. Mutane sun yi zaɓe salin alin, an gama lafiya. Wannan ita ce yar manuniyar cewa a 2027 yadda ya tsaya ya riƙe amanar mai girma gwamna, ya riƙe amanar jam'iyyar APC, in Allah ya soya da al'ummar Kano Santarar haka za mu riƙe masa amana ya kori wannan sanatan ɗan shaka shafa da izinin Allah, wanda ba shi da amfani gurin al'ummar jihar Kano, wanda ba abin da ya tsinana wa al'ummar jihar Kano sai tarbiyyantar da ɗan bulbucin ɗansa da ya da cin mutuncin al'umma.
Amma ba ka gani cewar ana cewa wannan zaɓe da aka yi ba a ga fitowar mutane ba, ɗaiɗaikun mutane ne iya iku iku 'yan jam'iyyar APC?
Wato Aliyu, ka san lokaci ne na watan Ramadan na ibada. Wannan ya sa al'umma jikinsu ba ƙarfi sosai a jiki, amma duk da Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura yana shiga, watan ana cewa mai girma sanata ya zo yin zaɓe, al'umma karamar hukumar Ungogo suka ce zama bai kama mu ba, domin ga farar saƙa nan mai maganin cuta da yawa ya shigo zai yi zaɓe, mu ma ba mu ga ta zama ba sai mun fito mun yi zaɓe. Suka zaɓi jam'iyyar APC. Wannan amana da ya riƙe mai girma gwamna, mai girma gwamna ya gode. Kuma mai girma gwamna ɗan halik ne, zai tabbatar maka da cewa in an masa karamci yana yin halacci. 12 rara karamar kuma Ungogo an kawo ɗan majalisar jiha. To mai girma sanata, mu ne ma albishir da izinin Allah, wannan gudunmawa da ka ba APC ka fitar da mai girma gwamna kunya, wannan zai nuna cewa in Allah yadda a 2027 mu ma za mu yi maka halacci, mu fito zaɓen ka na sanata, mu tabbatar ƙarfe 9 na safe ka kori na bogajin sanata, sanata ɗan shaka shafa, sanata mai tangaɗi.
To amma misali ba za ka bari lokacin zaɓen ya zo ba a tabbatar da shi AA Zauren ya samu wannan takara, tun da akwai waɗanda suke neman ba kujerar sanatan nan ta Kano ta Tsakiya, ba shi kaɗai ba ne, amma kalaman shi na nuna cewar kamar shi an riga ma an bashi wannan kujera an gama.
Aliyu, abin da ya sa shi Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura shine sanatan da ba sai ka tallata shi ba, sai dai kai wa al'umma tuni a tallace yake.
Sai dai ka tuna musu AA Zauren nan ne mai ba da tallafin ilimi, harkar lafiya, ruwan sha, samar da ayyukan yi, kawai su je su zaɓe shi. Ba mun ce kowa ba zai iya ba, amma shi ɗin damban ne tsakaninmu da wannan rubabban sanatan, tsakaninmu da wannan dan shaka shafa sanatan zai fi daɗin kallo a yanda za mu ɗauke shi yadda yake turus ɗin nan kamar dankali, haka za mu ɗauke shi mu nuna wa sama shi, mu ɗaga shi, mu damfara shi da ƙasa. Na so a ce Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso bai ji tsoro ba ya shiga zaɓen nan, da ya ga ƙudurar ikon Allah, da ya ga cewa Allah ne ke ba da mulki ba shi ba, wallahi da ya ga yadda za mu kulun kulun kubrar siyasa da shi mun wujijjiga shi, da daga yau zai ga cewa Allah shi ya ba mai girma gwamna mulki ba shi ba.
To amma ba ka ganin su yaran da suka shiga wannan zaɓe, shi kansa Kwankwason ba su ya bawa kujerar su yi takarar nan ba ne?
To ya ba shi, kuma sun ce su ba 'yan jam'iyyarsa ba ne ba. Ai ya san 'yan jam'iyyar ne.
To amma ba ka ganin wataƙila wani abu siyasa ne ya sanya ya ƙi tura sunayen wasu 'yan takara?
Na so a ce mai girma jagora yadda yake da son kowa ta siyasa a ce ya shiga zaɓen nan, da mun nuna masa cewa kudurar Allah ita ta ba mai girma gwamna, ba wani mutum ba, sai dai mutum ya zama sila. Kuma duk mutanen da suke cewa mai girma gwamna ya yi butulci ko ya buwa ya guje wa Injiniya Musa Kwankwaso, jahilci ne yake ɗiban su. Shi Allah yana fidda rayayye daga jikin macacce, kuma idan Allah ya tsara maka a kaddarar rayuwarka za ka yi jam'iyya kaza, daga jam'iyya kaza ka fita jam'iyya kaza, ba wanda ya isa ya canza. Kuma ai tarihi ne yake maimaita kansa. Su duba su gani, Allah subhanahu ta'ala ya tashi Annabi Musa a gidan Fir'auna. Saboda haka ba wani abu ba ne ba dan mai girma gwamna ya taso a siyasa Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, alkawarin Allah ya ce kuma sai ya rabu da shi. Duk wanda zai zo ya ja da wannan yana nuna jahilcinsa ne a fili. Kuma Allah shine yake ba da mulki, ba wani mahaluki ba. Allah yadda ka ba waɗannan yara ɗin majalisar jiha na Ungogo da na municipal cikin salin alin 2027, muna tawassuli da kyawawan sunayenka da wannan azumi mai albarka da muke yi, ka ba wa Injiniya Abba Kabir Yusuf gagarumin rinjaye, ka ba wa Sanata Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura da ƙarfin kowa da rinjaye ya kada wannan gwalagwajin sanatan ɗan shaka shafa. Daga ƙarfe 9 na safe a ce mun gama da tarihinsa, sai dai ya koma gida ya ci gaba da cin dankali da doyarsa, tun da dama jari ya je nema ya samu, ɗansa ya ci gaba da zuwa suna yin kuskus su, saboda muna so a Kano Central a zaɓi sanatan da baya tangaɗi baya layi a 2027. In Allah yadda sanata mai tangaɗi da layi ba zai kuma mulkar jihar.